Sannan ku yi istighfari akan laifukan da kuka yi. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafaran Ubangijinku kan laifukan da kuke yi, sannan ku koma gare shi. Duk annabin da ya zo sai ya sanar da mutanensa su yi istighfari. Don haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku yi mini biyayya, tunda duk abin da zan kawo muku abin da Allah maɗaukaki ya umarce ni ne. Wa ma as'alukum.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Annabi Salihu ya ce wa ma as'alukum alaihi, bana tambayar ku akan wannan ida manzanci ko wa'azi min ajirin wani lada, ban ce ku bani wani lada ko sakamako ba. In ajiri ma'ana ma ajiri, ba wani lada da nake nema a gun wani, illa ala rabbil alamin, sai dai ga Allah ubangijin talikai. Allah da ya aiko ne ya ce ne wa'azin, kuma gare shi nake neman lada bisa na bi umarninsa. Sannan muna ta wa'azi ba kwa bi, ba kwa ji, ba kwa zuwa ku saurara. Wataƙila saboda Allah Maɗaukaki ya muku ni'ima, ya ba ku dukiya, ya ba ku kaza. To shin a tunaninku a tutrakuna, shin kuna ga za a bar ku ne, za a ƙyale ku fi ma hahuna, cikin abin da yake nan, abin da yake waye ku na alkhairi na dukiya? Don kana da dawaki, kana da raƙuma, su ne irin dukiyoyin wancan lokacin. Don kana da dawaki, kana da raƙuma, kana da manya-manyan gonaki, kana ganin shi kenan sai a bar ku fi ma hahuna, cikin abin da ke nan kewaye da ku, amini ne, cikin aminci. Kun yi tsammanin haka Allah zai yi muku? Wani irin aminci ne? Fi jannatin, fi jannatin wa uyun.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنهتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu ya ce kuna tsammanin atutrakuna, za a bar ku fi ma hahuna aminina, cikin abin da ke nan duniya kuna cikin aminci, kun yi tsammanin iya rayuwar kenan za a bar ku fi jannatin, cikin gonakinku, jannatin ba aljannoni ba, gonaki. Za a bar ku cikin gonakinku don ka samu gonar dabino, gonar inabi, gonar kaza, za a baka da gonar ne kawai nan gona can gona, saboda da ana alfahari sosai da gona, kuma har yau ma kaga gona tana taka muhimmiyar rawa, amma dai an fi muhimmantar da ita a daɗin, don yana daga cikin ni'imomin da hatta Allah maɗaukaki wa birnin Saba'a ya ce mun ba su jannatai ne ayyaminin wa shimalin, gonakin guda biyu, ɗaya na gefen hagu, ɗaya na gefen dama, mana ɗaya arewa da gari, ɗaya kudu da gari. Sannan daga cikin abin da su kansu kafirai suka goranta wa manzon Allah, in dai da gaske ne shi manzon Allah ne, me yasa ba za a bashi wata katuwar gona ba? Wato gonan tana da muhimmanci sosai. Shi yasa kake jin Allah na cewa za a bar ku fi jannatin, cikin gonakinku ne, wa uyunin, da kuma idaniyar ruwa. Dan mutumin da ya isa ya kasaita shine bayan ya yi katuwar gonan, kuma sai a je a yi hanyar ruwa, ruwa ya riƙa bi ta gonarsa. Da kuma wani sahabin manzon Allah da ake cin shi Abu Talha. Abu Talha ɗin nan duk Madina ba wanda ya kai shi yawan arziki na gonan dabino. Tun dama Madina su manoma ne, Makka su ne 'yan kasuwa.
Sai Allah ya saukar da ayar cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ɗauki abin da kuke so kun bayar. Shine ya zo ce ya Rasulullah, wannan ayar da ta sauka ana nufin dole abin da kake so shi zaka bayar? Annabi ya ce ƙwarai. Ya ce to daga cikin dukiyoyi na gaba ɗaya akwai wata gona da ake ce mata Bairuha'a, ita ce na fi so. Ba wai sauran baya so ba, amma ya fi son wannan. To na ba da ita bisa sabilillahi. Wannan gonar an ce akwai bishiyar dabino sama da bishiya 600, ga inuwa kuma ga ƙoramin ruwa da ke gudana a gurin a ƙasa, an yi hanyoyin ruwa. Har shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan je ya ci dabinan, ya sha ruwan, kuma ya huta a inuwar da ke gonar. To shi kansa Abu Talha ɗin wannan gona ce ta ƙasaita a gurinsa, ga gonaki ga ruwa, to haka suke buƙata. To don haka ne Allah ce kuna ga za a bar ku cikin gonakinku ne, wa uyunin, da kuma idaniyar ruwa masu gudana, wa zuru'in, ga kuma wato shuke-shuke daban-daban. Wa zuru'in, shuke-shuke kala daban-daban kenan. Kamar kai ne in kai gona ɗaya zaka shuka gero kunya biyu, sai ka bar kunya ɗaya dawa, biyu gero ɗaya dawa. Sannan geron nan tsakiyar geron sai kuma ka zo ka riƙa sanya wake ko kuma ko gyaɗa ko wani abu haka. Kaga ya zama gona ɗaya ce amma tana ɗauke da abubuwa wato daban-daban. Da aka wadru'in, ga shuke-shuke, wa nakhlin, ga dabino, wanda ɗal'uha hadim, wato ɗal'uha furanta, furan dabinon hadimin mai laushi ne, bai da tauri, daɗin shafawa, ga daɗin kallo a ido, gashi in ka taɓa laushi da shi. To tsammanin ku za a bar ku cin wannan ni'ima ne? Ni'ima ko a nan duniyan kaddara ba ku mutu ba, kuna ganin ni'imar wata rana ba za ta iya kubcewa ba ne? Da yawa ai sun ji wannan daɗin sun zo babu ita kuma yanzu. Ko kuma in ma kaddara ba zai kare ba a nan duniya, to ai kai ɗin kuma za ka kare. In ka ƙaura ka ban nan baka da tabbacin wancan. Amma da yake shi kafiri sai ya riƙa tunanin wai yanda aka bashi a nan duniya to shaida ce cewa a lahiran ma fa shi ba ƙaramin mutum ba ne. Wannan mutum guda biyu da aka yi ya ce zo ka raka ni gona, ya je nuna masa gona, ce to kai talaka ya ka gani? Ya ka gani malam. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Ya shiga gonar yana mai zalunta kansa, da ya ga tarin dabino, inabi, lemu mai ya ce kai shi malam, ai mu da talauci har abada malam. Ma azunnu an tabida hadhihi abadan, har abada ya ce wannan duke ba za ta kare ba, kuɗi ya zauna ke. Yace kai wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kiyama da ake da cewa kiyama kiyama wani ma ƙarya ne kawai, mutane talauci ya dame su kawai, malamai zo su ta muku ƙarya wai kiyama kiyama, su ma malaman talauci ne. Sai ya kai mu kuma muƙaddara ma cewa da gaske ne, mu ɗauka da gaske ne ma za ya kiyama. To wala in rudittu ila rabbi, ta wala aka dawo da ni gurin Allah ma yanda kaga ya bani a nan, to la ajidanna khairan minhu ma munqalaba, na lahirin sai ya fara nan. Wani in ma za a yi balle ma na san ba yi za a yi ba, wannan ya yaƙini kawai ba za a yi ba kawai dan fara shi. Da don haka shi kafiri yana kallon in ma za a yi lahira yanda kaga Allah ya bashi a nan, to can ma shi ba ƙaramin mutum ba ne. Don haka kuna ga za a bar ku ne wa nakhalin da kuma dabinanku, dal'uha wadda furen dabinan wato hadimin, fure ne mai laushi, ga daɗin gani a ido, ga daɗin tabawa a hannu. Bayan wannan a karanta watan hituna minal jibali, wato su samudawa su ma masu ƙarfi ne, amma ba su kai adawa ba. Sai dai bahaushe in ce wani basamude, to ya fi kallon, ya fi tunanin da an ce basamude ka fi kawowa a ranka wani ƙato ne mai ƙarfi. Don kawo misalin ma ba a sa a ce wani ba'ade da shi, ba a yin wani misali ce basamude, alhalin adawan su ne manya akan samudawan. Dan Allah da kansa ya ce lam yukhlaq mithluha fil bilad, Allah bai taba irin su ba.
Amma su Samudawa su ma lalle masu ƙarfi ne, sai dai suna can ƙasa da Adawa kuma. Don yana daga cikin su ma ƙarfinsu da Allah ya ba su, ba sa gini. Inda suke akwai manya-manyan duwatsu, kuma a ce ariyar Jos ɗin nan, kaga guri ne mai yalwan duwatsu. To za ka je ka samu dutse, ƙaton dutse fa, ba ƙaramin dutse, ƙaton dutse sosai. Ka je ka bugi nan, ka bugi nan, ka sussuke shi kawai, ba gini kawai, sai ka yi ɗaki, ka yi ɗakin tuwo, ka yi ban ɗaki, ka samu gida kawai. An gane ku? Shine Allah ya ce wa tanhituna minal jibali. Wato tanhituna, annahtu shine kankarowa ko cirowa. Tanhituna, kuna kankara, minal jibali, daga manya-manyan duwatsu, sai ku kankaro, ku tsara, ku mai da shi buyutan, gidajenku. Farihina, ana cewa farihina, ana cewa farihina, duk wanda ka karanta kayi daidai. Farihina, wasu malamai sun fassara shi da masu farin ciki, farihina masu farin ciki, wannan da ya zo da ha'un, ha babba. Wasu malamai suna fassara shi da masu alfahari. An gane ko? Ƙaruna, Allah ya ce kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usba ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Wancan la tafrah da ha'un ne, la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Farihin da ha ha. Sai aka ce la tafrah, mutanensa sun ce masa kada ka yi alfahari, shine la tafrah, kada ka yi alfahari. Kuma wancan fasara ita ce daidai, dan alfarhu na nufin farin ciki, amma in ka fasara cewa la tafrah, kar ka yi farin ciki, ta ya za a ba mutum dukiya kuma bai farin ciki ba? Dole sai yayi. Barka zuwa Malam Musa. Da haka la tafrah na nufin kar ka yi alfahari, domin inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu wato alfahari. To nan watan hituna min aljibali buyutan farihin, akwai malamai masu fassara farihin da farihin da miha da miha duk ɗaya ne. Akwai masu cewa kuna sassaƙowa duwatsu kuma da su gidaje cikin alfahari. An gane? Shine babrina, kuna masu nuna alfahari da girman kai, nuna isa. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a, farihina. Wato an ce farihina kuma shine haziqina, wato kun kware gurin sassaƙowa dutse din. An gane magana? Idan ka ce tanhituna minal jibali buyutan farihina, da farihina mai ha harfu sadr, da farihina mai ha harful alaq, ma'anarsu ɗaya, shine kada ka yi alfahari. Amma in ka ce farihina, ana nufin wato kuna masu ƙwarewa gurin saran. Don koyo in yi dai saran ice yau da wanda ya shekara 10 yana sara, kaga ai saran ba ɗaya ba ne. To wannan kun ƙware gurin wannan ake, shine farihina, ma'ana haziki ne kenan, kuna masu ƙwarewa, kun zama hazikai. To wannan duka ni'ima ce da Allah ya muku. Don haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku yi min biyayya, fi ma amartukum bihi, cikin abin da na umarce ku da shi. Sai Allah ya ce
فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fattaqullaha wa adi'uni, ku ji tsoron Allah ku bi ni, inji Annabi Salihu. Sannan wala tudi'u amral musrifin, kada ku bi al'amarin masu barna. Dan akwai masu barnan da allazina yufsiduna fil ardi, wa'inda kawai barna suke a ban ƙasa, bil ma'asi, da sabon Allah.
Wala yuslihuna, ba sa gyara kowa, bi ta'ati llahi, da yi wa Allah da. To kar ku bi al'amarin su. Annabi Salihu ya fuskanci wahalhalu da yawa daga gurin mutane. Allah ya ce walaqad arsalna ila Thamud akhahum salihan an i'budu Allah fa idahum fariqan yahtasimun. Mun aiko Annabi Salihu zuwa ga Samudawa ƴan uwansa cewa ku bi Allah, sai ga sun zama wato ɓangare biyu ne suna sabaye da juna. Annabi Salihu ya ce ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana, me yasa kuke gaggawan a kawo muku mummunan abu kafin kyakkyawa? Laula tastaghfiruna Allah, inda za ku ce Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, shi yafi. Suka ce kai da Allah ka mana shiru. Qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, duk masifa da bala'i ba su fara samun mu ba sai da ka fara wannan abin naka wai wa'azi. Kuma da a gurin mu kai mutumin kirki ne da, kaga yanzu ba mutumin kirki ba ne ko? Ya Salihu kad kunta fina marjuwan qabla hadha, da muna maka tsammanin yaron kirki zaka zama, yanzu kai ne kawai aka wayi gari muna kallon allolin nan ma zaka zama kai ne shugaban su gaba ɗaya, mai kula da su, mai kula da Allah. Kaga ya kamata a ce shi kuma ya fi Allah ku, wanda yake kula da yaro jariri mai tatata yana rarrafe, ya fi jaririn ko bai fi shi ba? To kai ma in ka zama kai ne mai kula da alloli, kaga ka fi su, ya kamata a ce kai ne Allahnsu. Don haka muna tsammanin kai za ka iya zama shugaban allolin nan ma, amma yau ka ce mu koma bautan wasu allolin daban, mu bar abin da iyayenmu suke. Kai, labarinka akwai ban mamakin Salihu. Don haka iɓayyar na bika wa bi man ma'aka, sai da ka fara wannan abin ne bala'i ya fara sauka gari. Ya ce in da'irakum inda Allah, wannan bala'in daga gurin Allah ne ba daga guri ne. Suka ce to ka kiyaye kanka a hirɗinka, ka daina komai maka baki. Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahabin, akwai wasu ƴan daba mutum tara a garin. Tis'atu rahabin, in an ka ce rahadu su ne jama'ar da ba su kai mutum 10 ba, su ne rahadu a larabci. To akwai mutum tara sanannun ƴan daba ne a garin. An gane ko? Suka haɗu suka ce taqasamu billah, ayi yarjejeniya kowa ya rantsuwa da Allah, wannan abin da Salihu yake za mu kawo ƙarshen sa. Lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu je dare ɗaya da shi da iyalinsa duk mu kashe su. Sanan washe gari in aka zo ana bincike wa ya kashe Salihu, thumma lanqulana li walihi ma shahidna muhlaka ahlihi. Da an zo ana bincike sai mu ce mu ba mu san abin da ya faru ba. To kowa ya rantsuwa a haka yaƙin aka yi rantsuwa. To Annabi Salihu ya sha wahala sosai, don haka ya ce kuna yin wannan, kar ku bi al'amarin wa'ancan masu barna, wannan 'yan daba mutum taran, kada ku bi su. A madadin wannan su kuma suka ce masa? Qalu inna
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Madadin ya zama sun ji tsoron Allah, ƙalu sai suka ce inna ma anta minal musahharina, kai Salihu, kai ma fa kana daga cikin waɗanda aka sihirce su. Minal musahharina, ba daga cikin masu sihiri ba, musahharina wanda aka yi musu sihiri. Mun san yanzu ba a hayyacinka kake ba, sihiri aka yi maka, eh an jefe ka ne, maƙiyanka sun yi nasara kanka. Wannan abin da kake faɗa malam, a bar alloli a dawo Allah ɗaya, aja'ala lalihata ilahan wahida, a bar alloli duka, gashi allolin suna da yawa, hakan ba sa iya biya mana buƙata, mu bar su mu dawo guda ɗaya kuma. To ba an ce sai an jarraba aka san na ƙwarai ba, masu yawan sun kasa biyan buƙata, Ai sai ka zo ka jarraba guda ɗaya, ko Allah zai sa shi ɗin ya biya. Don haka muna kallon ina ma'anta lalle kai min al-musahhari da wallahi kana cin waɗanda aka yi musu sihiri, ina allazina suhiru kafiran, waɗanda aka yi ta musu sihiri sau da yawa, hatta galaba ala aqlihim, har sihirin yayi galaba akan hankalinsu. Yanzu kai uzurin da muke maka mun san baka da hankali ne. Dama da za a samu mai ruqiya da sai ai maka. Ma anta aidan, kuma fa ka sani ko da kai ba a yi maka sihirin ba ma, to ma anta kai ba kowa ba ne illa basharun mithluna, kai ma fa mutum ne kamar mu, kai ma mutum ne kamar mu. Wato kullum shi mutum wai ya fi bukatan a kawo wani abu ba irinsu ba. An gane ku? Wai a kawo wani abu ba irinsu ba. To ai kana mutum, mutum ya kamata a turo maka. Kafiran maka sun ce manzon Allah inda da gaske yake yi, me yasa ba a aiko mala'ika tare da shi ba? Allah kalli wai ko da ba mala'ikan ba ne manzon, amma mala'ikan gashi nan ƙwaro-ƙwaro ana kallon sa, in annabi yayi wa'azi mala'ikan ce ƙwarai sadaqallahu alazim, gaskiya ko haka ne ƙwarai ko. Allah ce kul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, ni ma fa manzo, ni ma mutum ne. Allah ce kace da su law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da a ce mala'iku ne a bayan ƙasa, to ai mu ma ba za mu aiko musu mutum ba a matsayin manzonsu. Lanazzalna alaihim minas sama'i malakar rasula, da mala'ika za mu turo matsayin annabinsu su mala'iku. To amma da ya zama ‘yan adam ne a bayan ƙasa, ɗan adam ya kamata mu aiko. Ɗan adam ɗin ma ba za a kawo muku bare daga wani guri ba, sai an kawo ɗan cikinku wanda kun san shi, kun san asalinsa. Amma suka ce ai kai ma mutum ne kamar mu, don haka abin kawai da muke buƙata don ka nuna mana kai ma kai ne, fa'ati bi ayatin, to ka zo da wata aya da za ta nuna gaskiyarka in kunta mina sadiqina, in kana daga cikin masu gaskiya fi risalati, cikin wannan manzanci da kake ƙaryar wai kai manzo ne din. To ka kawo wata aya da za ta tabbatar mana cewa kai manzon Allah ne. To ya aka yi?
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Sai Annabi Salihu ya ce to za a kawo aya, amma ku da kanku ku faɗa wace kalar aya kuke buƙata. Na ce to, sai aka yi shawara, me za mu faɗa ne a Salihu wadda za mu ƙure shi mun san ba zai iya ba? To mu faɗa abin da baya yiwuwa kawai. To shi ke Salihu, mun yi shawara, kaga wannan dutsen, muna son dutsen nan ya yi naƙuda. Dutse ba, dutse ya yi naƙuda, kaga dai abu ne da baya yiwuwa. Wai kar su ce masa, misali kamar yanzu su ce masa a yi ruwa, kaga dama ai ana yin ruwa, kawai dai yanzu ba lokacin ruwa ba ne, amma ai ana ruwa. Kar su ce masa ƙasa ta yi tsiro, ai ana yin tsiron, kawai dai yanzu ba lokacin ba ne. Su gaya masa abin da a hankalce baya yiwuwa. Suka ce to dutsen nan muna son dutse ya yi naƙuda, ya haihu, ya haihu raƙuma, kuma raƙumar ta taho da ciki. Ka taɓa gani daga haihuwan abu ya taho da cikinsa shi ma? To haka muke buƙata, dutse ya haifi raƙuma, raƙuma ta taho ita ma da ciki, kuma sannan cikin ma daga ta zo ita ma raƙumar ita ma ta haihu, cikin har ya nuna. Wannan ɗin ya yi, suka ce ƙwarai. Ai shi kenan mun gama da shi. Annabi Nuhu ya ɗaga hannu yana shafa addu'a, malam sai ga dutse yana nishi irin da mata ke naƙuda. Dutse na darewa malam sai ga tagawa ta fito da ciki, malam ta fito har ta haihu ma. Ya fi yanda suke faɗan, ta fi san ba ma iya da ciki ba, har da jaririn nata ta fito sabon haihuwa tana lashe jikinsa yadda ake lashe jikin dabbobi.
Kai wannan ashe boka ne haka shi ma. Don haka kala sai ya ce da su hazihi naqatun, to wannan wata tagowa ce. Kun ga dai ku kuka roƙa kuka ce a kawo, eh mu ne. To kuma an kawo, eh an kawo. To tana da sharadi. Inda an muku naku ba, to ita ma tana da sharadi. Gurin shan ruwansu a garin guri ɗaya ne. To ita ranar shan ruwa ba ta so ta yi gogayya da kowa. Gurin shan ruwan ita kaɗai za ta sha a yau. Duk ranar shan ruwanta ita kaɗai ne. Ku akwai ranar ku ta shan ruwa, ita ma akwai ranarta. In ka je ɗiban ruwan yau, za ka ɗiba da na yau da na gobe. Don gobe ba za ka iya zuwa bakin rijiya ko kuma tafki gurin shan ruwan ba. Ita ce za ta sha ruwan gobe gaba ɗaya. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, don sun ce masa raƙuwar kuma suna buƙatar su yi ta tatsan nono, kowa ya tatsa ya sha ya ƙoshi. Ina cikin sharaɗinsu, ya amince. Kuma kowa ya tatsa ɗin an gani. Sai ce to ina dai kowa ya tatsi nono ya gani, eh. To ita ma tana da sharaɗinta a wannan ɓangaren. Za ta shiga gonakinku, za ta ci abin da ta ga dama. Eh to shi kenan, mana ai ba komai. Shi kenan yau in aka je ɗiban ruwa, shine Allah ce laha shirb, tana da daman ta je ta sha wata rana, ba wanda zai je ya sha wannan ruwa a wannan ranar da za ta je. Shine laha shirbun, ay nasibun min alma, tana da wani kaso na ruwa. Ana iya cewa laha shirbun, laha shurbun, laha sharbun, duka larabcin daidai ne. Laha shirbun, laha sharbun, laha shurbun, duka yayi. Akwai ranar da ta yi ta sha ruwa ita kadai, wala kum shirbu, kuma kuna da ran da za ku je ku sha dukkan ku yaumin ma'alumin rana, ranaku ne sanannu. Za ka in ka je ka ɗebi ruwan yau, za ka hada da na gobe. Ita kuma goben za ta je ta sha. Dama kan san shi raƙumi ko yana yin rizab ɗin ruwa. Ita ba sai ta ɗebi na gobe ba, dama akwai rizab a cikin. In ta ga dama sai ta sha na sati ma. To ana wannan karɓa-karɓan sai suka ji sun gaji da yake ta ya za a haka kawai malam a ce in ka ɗebi ruwa yau gobe ba za ka iya zuwa ka ɗiba ba, wani ai takura ce. Sai kenan. Na biyu kuma in ta shiga gonaki, ita ba cin hatsin take ba, kawai cirewa take tana jefarwa, tana cirewa tana jefarwa, tana cirewa tana jefarwa. Ai jarrabawa Allah yake musu. To kuma in ka yi haƙuri can da yamma in ka koma, duk amfanin da ta cire ta jefar in za ka samu ya koma gurbinsa. Dama jarrabawa ce Allah ke maka. Suka ce ba zai yi ba, wannan ɓarnata ya yi yawa, ta hana mu shan ruwa wuni guda, ɗan amfanin namu ma ta je tana cirewa, to ba zai yi ba. Don haka nan fa aka nemo wannan mutum taran aka yi shawara, yanzu me ya kamata a yi da wannan? Ai abin da ya kamata shine ai kawai mu san yadda za mu yi mu halaka ta. An gane ku? Sai aka samu wani wanda ya fi kowa talauci, an ci shine shugaban talakawan duniya gaba ɗaya. Wanda ya fi kowa talauci shine Qudar ibn Salim. Ya ce to ina dai kashe wannan taguwa za a yi, ci ta ba komai, wannan ai sai mu ai kowa ya koma kawai, ni na wadatar da kowa. Shi zai je ya jagoranci kashe taguwar Allah. Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce da su, wannan taguwa ta Allah ce, wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da mummunan abu, fa ya akhuzakum azabun azimin, azaba mai girma za ta kama ku. An gane ko? Ayi bi izamin azabi, Allah zai kama ku da azaba mai girma. Amma sun ji wannan shawara, me ya faru? Ka karanta ne?
فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Amma duk da wannan wa'azi nasiha da Annabi Salihu yayi ba su bi ba, Allah ce fa'aqruha, sai suka soke wannan tago, suka soke ta. Shine faɗin Allah cewa fanadan sahibahum, sai suka kira wani mutumin su, shine Qudar ibn Salim, fata'aqa, sai suka yi alƙawali, shi ko fa'aqara, sai je soke taguwar kashe shi kadai, amma bisa yardan sauran jama'a. Shine aqaraha ba'dhum, sashen su, mana wanda daga cikin su ne ya je ya kashe wannan tagawa, amma bi ridahum, da yardan su. To mun amince, amma kai kai sanda cikin dare ka je ka kashe ta. Ako da aka yi wannan, fa asbahu nadimin, sai suka wayi gari suna nadama ala aqriha, bisa soke wannan tago. Dan bayan da suka soke ta, Annabi Salihu ce kun soke ta? Eh. Sai ce to tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin, an ba ku kwana 3. Bayan kwana 3 ba wanda zai rage, kowa za a halakar da shi. Allah ji kan Sheikh Abubakar Tureja ya ce kwana 3 nan in dariya za ka yi ka je ka yi dariya na kwana 3, in kuka za ka yi ya ce ka je ka yi kuka na kwana 3, in kiɗi za a yi maka ka yi rawa, kiɗi wato in kiɗa za a yi maka, in kiɗa za a yi maka ka yi rawa, ka je a yi maka kiɗa na kwana 3. In azumi za ka yi duk wata tsaya ko me za ka yi dai ka yi kwana 3. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyam zalika wa'adun ghairu makzub. Allah ce alƙawari ne da babu ƙarya a cikinsa. Dama alƙawarin Allah duka babu ƙarya, amma dan a ƙarfafa aka ce alƙawarin nan babu ƙarya cikinsa, kwana 3. Aiko kwana 3 na yi malam Allah ce fa wa ma samuda fa uhliku bi bagiya, aka halaka da su da tsawa. Tsawa ɗaya Allah ya musu gaba ɗaya suka tarwatse. Allah ya halaka su gaba ɗaya, babu wanda ya rage sai waɗanda suka yi imani tare da Annabi Salihu, ‘yan kaɗan ‘yan tsirari su ne waɗanda Allah ya tsirar da su. An gane ku? Suka waye gare suna da dama. Na'am. Fa akhadhahum al'azabu, sai azaba ta kama su, shine al-ma'udu bihi, azaba da aka yi masu alƙawari, da aka fahuliku, aka halaka da ko halaku suka halaka. Inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan akwai aya wanda ya kamata na bayan su ɗauka su ɗauki wa'azi. In Allah ya kawo abu, al'umma kaza sun yi laifi kaza an halakar da su, to tambaya ko meye dalilin da yasa ake ba ku labari? Shine ku ɗauki darasi. Da a baka labarin wani abin da ya faru da shi ka ɗauki darasi, da a ba da labarin ka kai a wani ya ɗauki darasi, wanne fi? Gara a baka labarin wani. An ce as-sa'idu man wu'iza bi ghairihi, wanda yafi kowa wato dacewa da alkhairi shine wanda ya ɗauki wa'azi daga jikin waninsa. Domin man lam yatta'iz bi ghairihi, duk wanda bai wa'azantu da abin da ya faru da wani ba, to itta'aza bihi ghairuhu, wani ko zai wa'azantu da shi. Ko ba a gane ba? In ka kasa ɗaukar darasi daga abin da ya faru da wani, to definitely wani zai ɗauki darasi daga abin da ya faru da kai. An fahimta ko? Don haka Allah subhanahu wata'ala ce azaba ta kama su, inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan akwai aya, sai dai ina wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawa yawan mutane ba su kasance suna imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka lahuwal azizu shine mabuwayi marinjayi, wanda ba abin da ke gagara Allah. Sannan a gefe guda shine ar-rahim, mai rahama ga bayi kuma. Idan azaba ta zo Allah ne ke yi, in rahama ta zo shine mai yi. Ya ce nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, ya Muhammad ka baiwa bayina labari cewa ni fa mai gafara ne, ne mai tausayi ne. Amma in aka zo ɓangaren azaba kuma, wa anna azabi shi ma huwal azabul alim, azaba ta ita ma azaba ce mai tsanani. Allah na da abubuwan guda biyu duka, to duk wanda ka cancanta kuma Allah zai baka. An gane ko? Sai Allah ya ce kazzaba.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin. Mutanen annabi Lut sun ƙaryata al-mursalina, wato manzanni. An gane ko? Sun ƙaryata manzanni. Saboda me sun ƙaryata annabi Lut? Kuma kamar da muka faɗa a baya, akan iya samun manzanni ɗaya, biyu, uku a su yi rayuwa a zamani ɗaya. Yanzu wanda ya zama ga manzo an sauka masa littafi yana wa'azi, sai ka lazimci wannan manzon, kullum kana gurin wa'azin, kullum kana gurin wa'azin, kuma ga ƙoƙari a bani Isra'ila, sai a waye gari wata ran kai ma Allah mai da kai annabi. To shi ma annabi Lutu yana daga cikin na farko farkon waɗanda suka yi imani da Annabi Ibrahim. Dan Allah ce fa'amana lahu Lut, annabi Lutu sai ya yi imani da Annabi Ibrahim. Shi imani da Annabi Ibrahim sahabi ne. To da haka ta faru, Annabi Ibrahim sai ya hijira ya bar wannan garin da yake tafi wani gari. Sai Allah ya mai da annabi Lutu, to kai kuma ka zama manzon wannan garin. Shi yasa ma lokacin da za a halakar da mutanen annabi Lutu, ai san da aka biya daga gidan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce to za ku halakar da su gari mai mutum 1000, a'a, mai mutum 100, a'a, mai mutum 40. In gari akwai mumini ɗaya za ku halakar da su? Suka ce a'a. Ya ce to inda fi haluɗin, to Lutu fana garin kun ce za ku je ku halakar da su, ga Lutu na nan. Suka ce a'a, na halu a alamu bi man fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa mar'ata. Ai mun fi kasanin waɗanda ke cikin garin. Shi Lutun da shi da iyalansa za mu tsayar da su, amma banda matarsa ɗaya wadda ita ce ke hura wuta gurin yi masa wata ta'annati. Don haka sun gare ta annabi Lutu. Iz qala lahum akhuhum Lutun, lokacin da dan uwansu annabi Lutu ya ce da su, ala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku yi ta aikata abin da Allah baya so? Inni lakum rasulun amin, ni gare ku fa manzo ne amintacce. Duk abin da nake gaya muku nan Allah ne ya aiko ne ya ce in faɗa. Don haka fattaqullaha wa adibun, ku ji tsoron Allah ku yi min biyayya. Wa ma as'alukum.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Atatuna.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa annabi Lutu ya ce, wannan wa'azi da nake yi muku, wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana roƙonku bani lada ko wata jinga akan wa'azin. In ajriya, ba mai bani lada, illa ala rabbil alamin, sai dai Allah ubangijin talikai, wanda shine ya bani wato umarnin da zo ne wa'azin, to dan shi nake kuma shi zai biya. Amma fi sabilillahi, a hankalce, ata'atuna zukurana, shin za ku riƙa zuwa wa maza kuna yin amfani da maza a madadin mata? Ku zo wa maza daga cikin ku, min al'alami, cikin talikai da hankalinku. Kana dan adam ba dabba ba, dabba ma namiji baya neman namiji, sai ku ɗan adam ne namiji zai koma neman wato namiji min nasu cikin mutane. Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, kuma ku bar abin da Allah ya halatta muku min azwajikum, na matanku, ai aqbalihin, na farjin matanku. Ku bar matanku ku zo kuna neman maza. Subhanallahi, bal antum qaumun aduna, wannan kun zama 'yan ta'adda masu tsallake gaskiya, mutajawizuna al-halala ila al-harami, masu tsallake halal zuwa ga aikata wato haramun. Wanda kaga wannan lalataccen abu yanzu a wayewa ta duniya, wai ana so a halattar da shi a ko'ina a duniya. Ina ganin jiya da dare nake galan wani ɗan majalisa a America yake cewa Hare-haren ta'addanci guda biyu mafi muni da aka kawo a Amerika, ya ce ba da bindiga aka kawo su ba, kuma ba musulmi ba ne suka kawo wannan hare-haren. A bar zargin musulmi. Ya ce 'yan Amerika ko kuka kawo wa Amerika hari. Ya ce hari na farko da kuka kawo wa Amerika da kanku shine legalization of abortion. Aka halatta zubar da ciki. Zubar da ciki halal ne a Amerika. Daga lokacin da aka yi wannan doka zuwa yau, ya ce miliyoyin yara ne aka kashe su. Miliyoyi. Duk wayewan gari a ƙasar Amerika, duk wayewan gari aƙalla a zubar da ciki, cikin mace wadda cikin ya zama halitta a zubar aƙalla 25,000 duk wayewan gari. Duk wayewan gari an zubar da wannan cikin. Idan aka shekara ana yi, an zubar da ciki nawa? Kuma wannan ya ce ko kuka kawo wa kanku da kanku hari, ba musulmi suka kawo ba. Kuma ba a gane ba. Sannan hari na biyu da kuka kawo wa kanku shine legalization of same-sex marriage. Aka halatta namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan shine hari na biyu da kuka kawo wa kanku. Tun daga kafa dokar zuwa yau, mazan da suka auri junansu ƙaruwa nawa aka samu, haihuwa nawa suka yi? Ko ba fahimta ba? Su can mata masu haihuwan an ce an baki damar ki zubar da cikin. Kun fahimci maganar? Sai aka ce to namiji ya auri namiji, ya ce to daga lokacin kafa dokar zuwa yau maza nawa ne suka haihu wanda shi ne a matsayin mace ɗin aka aure shi? Guda nawa suka haihu? Ma shi mata maza. Matan da suka auri mata daga lokacin dokar zuwa yau guda nawa suka haihu? Can kun hana haihuwan, nan kun kawo abin da ba za a haihun ba. Ya ce to Amerika ita ta kai wa kanta da kanta hari, ba wanda ya kawo hari. Kun zo kuna cewa wai China ta shiga gabanku, China ta shiga gabanku. A China fa zubar da ciki haramun ne. Ta yaya ko kuna mutum miliyan 300, su can suna mutum miliyan 1000 da mutum miliyan 500, ku yi tsammanin ba za su shiga gabanku ba? Ku kuna miliyan 300 a yawan, su can miliyan 1000 da miliyan 500, me zai hana shiga gabanku? Dole sai an samu wani ɗan bai wanda babu a garinku. Kenan wannan mummunan al'ada kuma aka kawo ta har Najeriya. 2009 gwamnatin Ingila ta kawo cewa duk wata ƙasar da bata yarda da gay marriage ba, gay marriage shine dunkule kalma mafi girma, a ce namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, shine gay marriage. Duk ƙasar da bata yarda da wannan ba, a Ingila za ta janye tallafin da take wa ƙasar. Wallahi za ka sha mamaki, wata sanata Kirista daga jihar Edo, daga jihar Edo State, Kirista mace, ta tashi ta ce, "Mr. Speaker, I am the senator representing Edo Central Senatorial District. My people sent me with a message to you, and the message is to be delivered to the President, Federal Republic of Nigeria, and through him to the British Prime Minister, that they say no to gay marriage. Throughout their lives, they have never seen a goat, a male goat, a male goat marrying a fellow male goat. They haven't seen a male cow marrying a male cow." Wato ina kallon matan nan, wani zakami na jikina yana yi saboda bayanan da take yi. Take cewa, ya kai shugaban majalisar dattawa, ni sanata ce mai wakiltar jihar Edo ta tsakiya. Mutane na sun aiko ni da saƙo cewa na gaya maka ka sanar da shugaban ƙasar Najeriya, shi ko ya sanar da Firaministan Ingila cewa ba su yadda namiji ya auri namiji, mace ta auri mace ba. Domin tun tasowarsu ba su taɓa kallon akuya taure kenan yana auren taure ba, akuya ta auri akuya, Bijimi ya auri bijimi, saniya ta auri saniya, ba su taɓa yi ba, ba su taɓa gani ba. Amma suka ce kuma idan ana so a tabbatar mana, an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, ko ba gane ba? Ta ce to let the British Prime Minister marry the US President or vice versa. In ana so mu yadda, to Prime Minister Ingila ya auri shugaban ƙasar America. Idan suka yi wannan, kaga zama wannan matar wancan ne, to kaga yanzu da gaba ake gane zurfin ruwa. Saura kuma sai a zo kawai a ce to manyan masu fara. Yaya kai za ka auri matar ka mace, ni kuma ka ce na auri namiji? To wannan kafirci ne. Kuma abin mamakin shine mai yin wannan raddin mace ce kuma Kirista, ba mace ba musulma ba. Allah sa mun gane. Da haka wannan ta yi ƙoƙari. Da haka kuna zo wa mazaje wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Sai suka yi masa raddi suka ce la illam tantahi qalu.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Mukhrajin.
مخرجين. قال إني لعملكم من القالين.
Rabbi najini.
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Qalu, sai suka ce da shi Lutu, to mun fahimce ka. Yanzu wannan dan abin da muke na zamani da muka kirkiro shi, wayewa ta sa muke yi din, wato kai baka so kenan. La in lam tantahi, in baka hannu ka daina tsangwamar wannan abin da muke yi na auren jinsi ba, ya Ludu, ya kai Ludu, in baka daina an inkari ka alaina, yi mana inkari ba, wallahi la takunanna minal mukhrajina, zaka zama cikin waɗanda za mu kore su daga gari, za mu kore ka fata fata min baldatina, ka bar garinmu, tunda mun fahimci in ci gaba ya zo kai kullum kana adawa da ci gaba. Qala Ludu, sai Annabi Ludu ya ce inni li amalikum, ni fa game da wannan aikin naku, min alqali, da wallahi ina cikin masu kin da kyamar wannan aikin nan, ina kyamar aikin nan, almubghidina, masu kin aikin. Don haka rabbi, ya Ubangiji, inji Annabi Ludu, najjini, Allah ka tsayar da ni, wa ahali, da iyalaina, mimma ya amalu, daga abin da suke aikatawa, wato min azabihi, daga azabarsa. Yana nufin iyalansa, ba wai iya matansa da 'ya'yansa ba, jama'arsa gaba ɗaya waɗanda suka yi imani. Don shi annabi kamar uba yake ga al'ummarsa, haka in ya ce ahalinsa yana nufin sauran jama'ar duka. Sai Allah ya ce
فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليكم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To bayan da Annabi Ludu yayi wannan addu'a, Allah ya ce fanajjaynahu, sai muka tsayar da Annabi Ludu wa ahlahu, da iyalansa, yana nufin da jama'arsa, ajma'ina, dukkan su muka tsayar da su, illa ajuzan, sai wata tsohuwa, imra'atahu, matar Annabi Ludu din ce, matarsa da yake aure, dan ita matarsa munafuka ce. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah ya buga misali na mata waɗanda suka kafirta, sai ce imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin, mata Annabi Luhu da mata Annabi Lutu. Don kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, sun kasance suna ƙarƙashin bayi na ƙwarai, amma sai suke ha'intar mazajen. Ita mata Annabi Lutu, duk sanda yayi baki sai ta koma gefe ta huta, ta ɗebo yayi ɗanyen ciyawa da bai ta hura wuta, hayaƙi na tashi. To mutanen gari da sun ga irin wannan hayaƙin sun san akwai baƙin mutane sun zo gidan Annabi Lutu kenan. Kawai sai a zo ƙarfi da yaji a ce sai an yi liwaɗi da su. Wataran ta tara wannan yayi ta hura wuta, sun taho.
Annabi Lutu yana ta kokowa da su, yana cewa haba kukan ba kwa da hankali ne, haula idaifi fala tabdahu, wa'annan baƙi na ne, kar ku kunyata ne. Idan aure kuke so, haula banati in kuntum fa'ilin, ga ƴaƴana, ba ƴaƴansa na cikin sa yake nufi ba, duk ƴaƴan gari ƴaƴansa ne, ku je ku aura mana. Suka ce kai, awalam nan haka anil alamin, ba mu hana ka tsoma baki ba in mun zo za mu yi harkar mu, ba mu hana ka tsoma baki ba da kake ce mana ga ƴaƴanka, ai malana min bana fi banatika min haqqin, mu ba ma da wata buƙatar ƴaƴanka. Wa innaka la ta'lamu ma nuridu, kai ma fa ka san abin da muke so, ka bar mu kawai mu yi. Annabi Lut ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadidin, da a cikin ina da wani ƙarfin da zan ture ku, ko kuma in samu wata jama'a ta taimake ni mu yaƙe ku, da na yi haka. To jama'a da suke cikin gidan baƙin mana kashe su mala'ika Azra'ilu ne. Sannan suka jiyo suka ce ya Ludu, inna rusulu rabbika, mu din ba mutane ba ne, mala'iku ne, kar ka da mu lan yasulu ilayka, ba za su iya zuwa inda kake ba, sai dai abin da muke so da kai, fasir bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka ɗebi iyalinka da wajen ɗan dare ya raba kafin aje asuba, to ku sai alaikum bargari. Wala yaltafi minkum ahadun, kada wani ya kuskure ya waiwaye fadan ya ji wani abu yana faruwa a baya, kawai a ci gaba da tafiya. Wamdu haythu tumaruna, ku ci gaba da tafiya inda aka umarce ku kawai, domin waɗannan mutanen naka inda mau'idahum as-subh, alƙawarin da muka yi na gamawa da su da asuba ne. Annabi Lut ya ce to me yasa sai an kai asuba? A gama da su yanzu man. Ka ce a haba, alaisa suhu bi qaribin, asuba ba kusa take ba? Ai asuba din tana kusa, kai hakurin shekaru ma sai daga yanzu zuwa asuba, yanzu yana zumudin an ce za a gama, a gama yanzu. Suka ce ayi haƙuri. Don haka asuba dare na dan dabawa kafin asuba, ya ce iyalinsa to za mu kwara daga wannan gari, akwai wani gida kaza, ka kama tafiya. An fara tafiya, sai matarsa Wa'ila ta dage cewa ita ba ta manto tsintsiya. Tsintsiya. Ya ce ki bari in mun je can za mu sai wata ce ina wancan tsintsiyar ta musamman ce, jikinta akwai ado, mun yi kaza mun yi kaza. Ya ce in mun sai wancan tsintsiyar ta gabar sai mu je mu biya a yi wannan adon. Ta ce na fi son wancan tsintsiyar. Tana juyowa sai ta ji gari rididim, ta ce wa ƙauma wayo mutanenta, sai aka janye ta da ƙugiya hu aka jefa ta ciki. Lokacin da Allah ya ce lokacin da al'amarin mu ya zo, aka yi wa garin juyin masa, aka ɗebe ƙasar garin gaba ɗaya da mutanen garin, aka yi sama da su, aka yi ta ruwan narkakken dalma, sannan aka jiyo da Masar cikin narkakken dalma aka zuba su. Bayan wannan sai aka sake wa ruwan sama daga sama, ruwan duwatsu kuma a ƙara danne su dai kana samu wani mai abin. Malamai sun ce idan mutum yana luwaɗi yau, idan ya mutu aka binne shi, gobe ka je ka gwada tona kabarinsa za ka samu baya an janye shi an kashe gurin mutanensa. E shi ba na Annabi Muhammadu ba ne, na wancan mutanen ne. Allah ya kiyaye mu. Amma menene ma abin jin daɗi a yin liwaɗi fi sabilillah? Duk wani aikin bokaye ne da miyagun malamai. Allah ya ce fanajjinahu, muka tsayar da shi wa ahlahu da mutanensa ajma'ina dukansu, illa ajuzan, sai dai wata tsohuwa imra'atahu matarsa, ita kan ta zan fil ghabirin, cikin waɗanda suka wanzu muka halakar da su. Thumma dammarna al-akharin, sannan muka halakar da sauran jama'an ahlaknahum wa amtarna alaihim maqaran, muka yi musu mummunan ruwan sama, ita ce hijaratin wato duwatsu daga sama, min jumlatul ihlaki, yana daga cikin abin da aka halakar da su da shi. Don haka fasa'a maqarul munzarin, wannan ruwa da aka yi wa mutanen da aka yi musu gargaɗi, kai ruwan yayi muni inji Allah. Inna fi zalika, cikin wannan halakar da su da aka yi, la'ayatan akwai aya. Don Allah ya ce da ya halakar da su, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'idin, Irin wancan azaba ba ta yi nesa da azzaliman wannan al'umma ba masu liwaɗi, yadda ya musu zai yi musu anan. To amma tunda shi annabi Muhammadu an ce ba za a halakar da al'ummarsa ba, ba za a musu azaba ba, to sai a bari mai liwaɗi in ya mutu sai a janye ta ƙarƙashin ƙasa a kai can. Kaga an masa cikin rufin asiri, a wannan rufin asiri bai yi ba. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai yawa yawan mutane ba su imani da Allah sun kiyaye dokokinsa ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, shine mabuwayi da ba abin da ke gagararsa, arrahimu, Allah mai tausayi ga duk wanda ya masa biyayya. To Allah ka sa mana ci. Haka lokaci ya yayi, za mu takaita anan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Bukatunmu na alheri Allah ka biya, kowa da bukatarsa anan da alheri Allah ka biya masa, kowa da hanyar cin abincinsa Allah ka buɗa masa. Akwai wata baiwar Allah da ta roki addu'a cewa tana so ta yi aure, da Allah a taimaka mata da addu'a, Allah ya ba ta miji nagari, Allah ya ba ta miji nagari, Allah ya ba ta miji nagari. Watakila akwai ire-irenta suna da yawa, duka Allah ya ba su maza nagari. Su ma maza masu buƙatar su yi aure babu hali, Allah ya ba su mata nagari kuma ya ba da halin yi. Waɗanda ke buƙatar su ƙara aure ba su da hali, su ma Allah ya ba su mata nagari kuma ya ba su abin yi ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wani bawan Allah ya rubuta tambaya kamar haka. Ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ce ina tambaya ne akan ni na je wani ƙauye sai na tarar da an yi mutuwa. Shi kuma wanda ya mutu yana shan giya, yana cin mushe kuma baya sallah. Amma kuma malaman ƙauyen suka musuluntar da shi har ma aka suka sa masa suna Muhammadu. Saboda
Wannan a bayan mutuwan kenan.
Bayan mutuwar, amma kafin mutuwar ana kiransa da daɗi. Shi ne ce malam, me matsayin wannan musuluntar da shi da aka yi kuma me matsayin su?
To ai wannan a John ya mutu ai. Eh, Jacob ne wannan, ba kuma shi ma za a yi arewa da shi sai jihar nan kawai. Mutum ne wanda baya sallah, wannan an tabbatar. Yana cin mushe an tabbatar. Yana shan giya an tabbatar. Sunansa ma daɗi. Ba shi daɗi din ba mummuna ba ne, amma dai a taƙaice bai da wani suna guda ɗaya. Sai bayan da ya mutu ne malaman gari suka musuluntar da shi a ya mutu. Bayan sun musuluntar da shi suka canza masa suna, kuma suka ma sa masa Muhammadu, aka yi masa sallah wai saboda kara. To shi kuma Allah ai ba tsoron ku yake ji. Tuba kanta iya tuba kawai, in har aka zo fitar rai annabi ya ce Allah ba karɓar tuba. An zo ana gargaran fitar rai da kyar da ya samu dai Allah na tuba ka yafe ni, ya faɗa da bakin sa ma fa Allah baya karɓa. To balle wancan ya riga ya mutu kuma Allah ya kiyaye. To kuma malaman ƙauye da sauran malamai na gari ma duka a ji tsoron Allah, akan yi irin wannan kusakuran. Wasu sun zo guri na maganar saki uku, na ce ito saki uku kan me za a ƙara yi? Sai dai mu roƙi Allah dai Allah ya sa ta gama idda lafiya kuma ya ba ta miji na gari, shi ma Allah ya ba shi wata mata. Sai da alga ta malam.
Yo, Malam Idrisa. Salamun alaikum. Zo.
Alga ta malam, ba wani abin da ake yi ne. Ka bi daga can, ka bi daga can. Na ce abin da ake yi kamar ya dan abin da ake yi dan mu ma za mu yi. Na ce to meye ne ake yi din? Alga ta malam yana dan gyarawa. Na ce ya ban iya ba. Har ma ba taure ake. Na ce a ni ban san abin da ake kawo ba. Ban iya wallahi. Kaji ashe taure ake kawo malamai su gyara saki uku. Kuma daga ƙarshe wannan da ya zo mun fatawar ya dawo da matar. Kaga hakan ya nuna ya kai tauren a wani makanikin malami ke. An gyaro. Eh? To a makanike ne tunda ya gyara aure ko? Ya ci taure kuma haka kuma ya ci jahannama. To malamai gaskiya su kiyaye wannan. Akwai wani ƙauye kuma da aka ce an yi suna, An sa wa yarinya Ima. Ima. Eh, aka zo aka gaya min, nace to ai Ima ba a arnan ma sunan ka sunan namiji ne. Ce yanzu ku samu wata munasaba da za ta sa mu je garin. Sai aka ce ai an yi rasuwa za a yi sadakan 40. Nace to yau wato mu fake da sadakan 40 ɗin nan. Saboda karka je haka kawai ba wani abu da ya faru ka fara wa za a ce an gayyato ka. Daga sai na fake da wannan sadakan 40 na je. Nan ne na ga sadakan 40 malam Qur'ani falle falle ake cinikinsa.
Na'am.
Ya kowane falle nawa za ku biya? In an gama cinikin wannan fallen sai ya ajiye ya ɗauko falle na gaba. To bayan da aka gama wannan ni na tashi ina ta wa'azi. To ka san in malami na son ya iso wani guri zai ta ɗan kwana kwana da ɗan sassaƙa rara gefe har ya iso gurin. Har na iso kan batun suna. Yanzu sai ga ana ta suna malam ba abin ka'ida. To har wani ya tashi ce ah to malam sai aka mun tambaya na ce ah Ima kuma kamar ban sani ba. Ban gane Ima ba. Aka ce Ima wata yarinya ce aka sa mata Ima. Kuma mun ji kana magana mummunan suna. Na ce ai Ima sunan arna ne. Kuma a arnan ma a namiji ake sakawa, asalinsa Emmanuel ne. To amma waye ya saka sunan? A nemo min shi. Ka nemo shi ce to kai ina ka samu Ima? Wallahi hala arama da yake ni ne na ibn liman. Na ce a'a ban ne ban ci ba matsayinka nake buƙata ba, ai ina ka samu wannan sunan? Yace eh wato baran ma da yake kasan na yi zaman Lagos. Ya yi zaman Lagos, kaje ga ta inda ya samo sunan. Ashe su ƙauyen da suka ga shi ya yi zaman Lagos ya yi barikin da ya dawo, kuma an naɗa liman ba na'ibi. To wannan tunda ya je birni ya dawo, to ya kai a bashi na'ibi yanzu, sai aka bashi na'ibi. To kaga na'ibi dirin da ba liman, waye liman? To an yi haihuwa kuma liman baya nan, kaga na'ibi ne mai raɗa suna. To na'ibi da ya shafa kansa bai sabon wani suna ba, sai ce sunan yarinya Ima. To take muka canza wannan Ima cewa Ima ba suna ba ne. To malamai na ƙauye har ma da nagarin kowa gaskiya ya ji tsoron Allah. Abinda baka sani baka ce to bari ka yau tambaya tukunna sai ka zo ka san. Don Allah ya ce fawqa kulli zai ilmin alim. Duk ilimin ka akwai abinda baka sani ba sai ka yau tambaya sai a kare ka. Allah ya samu dace.
To jama'a assalamu alaikum. Maganar asusun marayu muna da tunatar da jama'a kowa ya ɗaukar ma kansa kamar shi kaɗai ne mai nema. A ci gaba da tuntuɓar jama'a, kuma wannan takarda da za a buga account number da sunayen wakilan asusun insha Allah yau za a buga. Amma ga wanda ya zaɓi ya karɓa, shi wannan malami da zai yi da addu'a mataimakin shugaban kwamitin ne, kuma akwai shugaban kwamitin Malam Ahmad Musa Bela da ma'aji Malam Suleiman ko mu ce Malam Manu a shi can mai bulun kaya, da kuma na bayana Malam Sha'ibu Sani kwamandan yan agaji. Kuma asusu yana ci gaba, ana ci gaba da samu alhamdulillah, wasu suna kawo sutura, wasu suna kawowa kuɗi. Kuma ina da jaddada duk da kullum muna samun baƙin masu zuwa, muna fara karatun nan ne 8 a tashi 9, kuma da dare malam yana yi a gidansa 8:30 zuwa abin da ya samu, da yamma kuma can gidan man Matrix ƙarfe 5 zuwa 5:45. To malam ya mana da addu'a.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda malam ya ce kowa ya zama wakili, ni dai na gabatar da wannan masallacin mu na kasuwa, na ce mana ƙofa buɗe yake. Kuma wanda yake na ce ba na ce a bani yanzu ba ne, lokacin za a kawo da yawa, a kawo mana kawai.